Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu a cikin shirin. Hakanan kuma shirin na siyasan a yau kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin joya da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Shirin kan gaito muku masana daban-daban wanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda a yau za mu tattauna akan wasu muhimman batutuwa, wanda bakon namu na yau shine Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa da dai sauransu. Shirin na Siyasar Mu a Yau za mu taɓa wasu batutuwa ne musamman abin da ya shafi tsaro da kuma siyasa da dai sauran muhimman batutuwa. Yau ma kamar kullum suna na Abdulfatah sannan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau cikin shirin za mu tattauna wato tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako kamar yadda na shaida muku. Da haka muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubai, mai gafarta mana kurakuran mu. Ya Allah, muna roƙonka ka ji kan iyayen mu da mu gidan gaskiya, ka gafarta musu kurakuran su, mu kuma ta Allah ka sa mu cika da imani. Allah, muna roƙonka rufa mana asiri duniya lahira, ka azurta mu ta inda muke tsammani, ta inda ba ma tsammani, ka amintar da zukatan mu akan abin da muke jin tsoro. Muna gode maka, muna ƙara neman taimakon ka. Masu kallon mu, kafin mu tsunduma cikin shirin za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai nakan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kamar da na shaida muku, har yanzu muna jiran isowar shi wato a bakon namu, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda shine bakon da mu tattauna. Muna amfani da wannan dama muna taya shi wato a Alhaji Umar Muhammad Gombe murnar dawowa daga ƙasa mai tsarki, tare da fatan an yi Allah sa an yi ibada karɓaɓɓiya. Muna tare da sauran alhazai da suka dawo gida Najeriya da su dawo, kuma muna fata Allah ya dawo da su lafiya. Akwai labarin da yake cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa kafa 'yan sandan jihohi ya zama tilas ne domin fuskantar matsalolin tsaro da ke addaban Najeriya. Ya buƙaci sauya kundin tsarin mulki domin ba jihohi damar kafa 'yan sanda domin inganta tsaro a yankunansu. Shugaban ƙasa ya ce tsarin tsaro na yanzu ya gaza tunkarar ƙalubalen zamantakewar kawar da ta'addanci, fashi da rikicin makiyaya da manoma. Kawai muka tsaya kan haka. Me yasa a daidai wannan lokaci ake son a kafa 'yan sandan jihohi? An yi tattauna wannan batutuwa, kuma batutuwan da dama waɗanda za su fi son yin haka ɗin bai wuce a ce wato gwamnoni ba. Gwamnoni su ne suke wato suke hura wutar ganin cewar an kafa 'yan sandan jihohi. Amma menene alfanun 'yan sandan jihohi da kuma wato a illar da ke tattare da 'yan sandan jihohi? Abu na farko shine Yana da kyau a ce idan za a samar da wata rundunar tsaro, a samar da ita. Yana da wato yana da fa'ida, yana da kuma rashin fa'idansa. Abin da ya sa na faɗi haka shine fa'idansa ba su da yawa, amma rashin fa'idansa suna da yawa matuƙar ƙwarai da gaske. Domin haka ɗin zai iya ba wa dama yanzu kawo gwamnonin jihohi zuwa yanzu duk abubuwan da suke ta faruwa ɗin nan, mun san cewar ba su da faɗa a ji akan jami'an tsaro, ba za su yi wani su ba. Amma a daidai lokacin da ƙasar take fama da matsalolin rashin kuɗi zuwa yanzu, kuma idan ka ɗauki 'yan sandan jihohi ka ƙara tura musu suka ƙirƙira, ka kenan sabbin wato sabuwar ma'aikata za a buɗe, sannan kuma za a ƙara ware wani kasafi na musamman da kuɗaɗen jigilarsu da dai makamantansu. To ina ganin kaga kenan idan aka yi haka, ɗawainiya ya ƙara komawa kan me? Kan ita wato gwamnatin jiha, wanda kuma ala ayyi halin akwai abubuwa da ya kamata a ce ta yi da wayannan kuɗaɗen, wanda a wasu wurare ma jihohin suna ta kukan cewar rashin wato kuɗaɗen da za su biya albashi da dai sauransu. To amma dai koma dai menene, ya kamata a yi la'akari da haka. To sannan idan aka ba wa su 'yan sanda, misali gwamnatocin jihohi, a kafa 'yan sandan jihohi, abu na farko mu fara da batun maganar siyasa. Ka gwamna sai abin da ya ce shine ruwa da tsaki, shine zai makarkabi biya kan hanya abin da shafi. Yanzu ana ganin cewa watakila a yi amfani da 'yan sanda na jihohin wajen wato a musguna wa 'yan adawa a jihohi da dai makamantansu. Kawai bilhassali abin da za a iya yi shine idan har aka tabbatar da 'yan sandan jihohi, to a ƙarfafa sha'anin shari'a, a girmama sha'anin shari'a, a mutunta sha'anin shari'a, a bawa wato shari'a a batta ta ci gashin kanta ba tare da yi mata katsalanda ba, ba tare da yi mata shishigi ba, ba tare da yi mata kutse ba, ba tare da bata wani umarni da ba gaira ba dalili ba. Ya kamata a batta ta yi mai a batta ta yi aikin ta yanda doka ya sama, yanda doka ya tanadar. Domin ko idan aka ce batun magana 'yan sandan jihohin nan ba batun ba karamar magana ba ne wadda ya kamata a ce mun ƙara mai da hankali a kanta, domin kuwa illanta yana da kyau. Kaga kenan yanzu a ɓangaren siyasa. Sannan kuma idan ka tafi a wasu jihohi da suke fama da faɗace-faɗacen wato kabilanci da addinanci, kaga yanzu idan gwamna ya zo shi wata kabila ta bambanta da kabilunsa, kaga kenan, ko kuma addini ya bambanta da sauran wasu wurare a cikin garin nasa, kaga zai amfani da wani 'yan sandan jihohi ta wannan ɗinsu. Sannan sauran kabilun su ma ba za su samu damar yadda za su kasance a matsayin su na 'yan ƙasa ba. Domin akwai jihohin da a wurare kaman wurare da dama wanda ana ganin cewa kawai idan kai ba ɗan kabila wane ba ne ko baka bin addinin kaza, ana ganin cewar kawai a kai bare ne, wanda kuma asalin ka kai ɗan ƙasa ne, wanda ya kamata a ce an yi dubi da irin waɗannan. Amma dai fa'idan shine idan kuma aka ce misali an samar da 'yan sandan jihohi, za su taimaka wurin kawar da harkar abin da shafi ta'addanci da wasu abubuwa. Yanzu misali a yanzu da ake wannan magana, idan har aka ce yanzu jihohi za a ba su da sha'anin tsaro, ta yana za su samu kuɗaɗen da za su gudanar da harkokin harkar tsaro din, sayan motoci, sayan kayan aiki, ba da allowances? Domin mun san cewa yawanci yanzu kuɗin mu da muke ta samu yanzu, kusan kuɗin yana tafiya, ya fi tafiya ne da yawa, kuɗin yana tafiya ne a ɓangaren mai, a ɓangaren sha'anin tsaro. To ashe ko ya kamata a ce a gwamnati sake yin dube. Idan an ka ana yi son a yi wannan da kyakkyawan manufa ne, fa ba muna goyon bayansa. Idan kuma akwai wani abu ɓoyayye a ciki wadda ake ganin cewa akwai lauje cikin naɗi, to kaga kuma wannan Allah ne masani. Da haka wannan ya kamata a ce al'umma su sashi 'yan gwagwarmaya da masu sharhi da fashin baki a al'amura ne da kullum a wayar da kan al'umma dangane da wannan batu na wato a abin da ya shafi wato al'amura na yau da kullum, abin da shafi 'yan sandan jihohi, mutane su gane fa'idansu, su gane abin da ake buƙata a wajensu da dai makamantansu. Amma ba abu ne wanda ya kamata a ce mun ɗaga hankalinmu ba. Amma dai waɗannan abubuwa guda biyu mu su ne kawai muke jin tsoro, ma'ana girmanmu da wayewarmu a duniya bai kai mu samar da 'yan sandan jihohi ba. Amma idan ana ganin cewa waɗannan tulin matsalolin ne, yana ganin duk abin da ya gagari gwamnatin tarayya wajen magance harkar matsaloli, to bana tunanin kuma 'yan sandan jihohi za su iya, wato a gwamnoni da aka bar su da wannan sha'anin tsaro din, za a iya samun matsala. Amma wannan tunani na ne, ba wannan ba ne. Muna ƙarfafa ita gwamnatin tarayya da ta sake yin dubi dangane da abin da shafi matsala na wato ba muhimmancin kafawa da kuma rashin muhimmancin sa, alfanunsa da rashin Rashin alfanunsa da dai makamantansu. To ya kamata mutane su yi lura dangane da irin waɗannan batutuwa da muke tattaunawa. To baya ga labarin na shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da wato batun kafa 'yan sandan jihohi, bari mu kalli jihar Katsina. Mu je mu kalli yadda shi mai girma gwamnan jihar ta Katsina, wato Dikko Umar Radda, yake cewa sun samar da wato za su samar da wani cibiya domin wayar da kan tubabbun 'yan boko, 'yan ta'adda waɗanda suka miƙa wuya ko kuma waɗanda suka tuba dangane da abin da suke na ta'addanci, da kuma batun soya musu tunani. Abu na sauya tunani ba ƙaramin abu ba ne, ya ɗaukan tsawon lokaci da kuma wato abubuwa da yawa da suke tattare da batun maganan sauya tunani ma ɗan adam. Domin sauya tunaninsa, shi ɗan adam ba ka sauya masa tunani, sai dai shi ya sauya tunaninsa da wani abu. Akwai abubuwan da za ka samar masa su taimaka wajen sauya tunaninsa. Misali a ce mutum ne wanda yake rayuwa a jeji, yake rayuwa babu wutar lantarki, babu gidaje, manyan gidaje, babu motoci, babu harkar sufuri, babu wani abu ne kayan alatu na duniya. To sai ya zama na cewar a hankali wata rana kana kai masa wannan ci gaba ɗin a wurin da yake rayuwa a cikin wannan jejin, kana kai masa, ka kai masa wutar lantarki, ka kai masa ruwan sha, ka kai masa abubuwa. To ka kenan yanzu sannu a hankali kana taimakawa waje. Amma wai idan dan mutum ne ka zaunar da shi, ka killace shi a wani wuri, wai don ka canza masa tunani ko kuma ka sauya masa tunani, wannan yana ɗaukan tsawon lokaci. Bayan mun ce baya yiwuwa ba, zai iya yiwuwa, amma dai za a ɗauki tsawon lokaci. Don haka ita gwamnatin jihar Katsina ya danganta da irin shirin da ta yi wajen canzawa, sai ta tuntubi irin jihohin wato Borno da Yobe da kuma, domin a lokacin da ake tubabbun 'yan Boko Haram, na san horar da su da aka yi da ilmantar da su da wayar da kai da aka yi da ringa abubuwan su, na san duka an yi musu ne a jihar Gombe, a karamar hukumar Kwami, a wani waje da ake sansanin wato a horar da wato wannan ɗin 'yan bautar ƙasa, wato a nan Malam Sidi kenan. Na san a nan aka yi wannan ɗinsu. To don haka sai su jihar Katsina su tuntubi waɗannan jihohi, ya aka yi suka wannan ɗinsu, kuma menene alfanu, wanda duk daga baya mun samu labarin yadda wasu tubabbin 'yan Boko Haram ɗin suka je su saboda wasu alƙawura da aka yi musu aka gagara cikawa, wanda suke barazanar kaman komawa wato a angulta koma gidanta na tsamiya a wasu lokuta ɗin. To don haka yana da kyau cewar a yi taka zanzan, a duba a gani. Sulhu din ba wai an hana sulhu ba ne. Yau don dan bindiga ya yi sulhu, dan bindigan na fa ya san abin da yake ba daidai ba ne. Wa'annan shaye-shaye muggan miyagun ƙwayoyin, ko waye ne shi, in ya sha yana iya yin aikin ta'addancin nan ba bai zai iya ba. Dole sai an hana shaye-shayen muggan miyagun ƙwayoyi, a daina safarar sa a wannan garuruwa ɗin ko a ina ma. Mun san cewar wannan doka ne ya haramta batun magana samar da haramtaccen miyagun ƙwayoyi. To kaga kenan ya kamata a ce al'umma mun dage akan wannan batutuwa ɗin da dai sauransu. To don haka ya kamata a ce a mu sani cewar a harka na safarar miyagun ƙwayoyi, shansa da fataucinsa duka ta'addanci ne, kuma ba abu ne mai kyau ba, kuma ya saba da kundin tsarin mulkin ƙasa, ya saba da kundin tsari na tunanin ɗan adam da dai makamantansu. Don haka ya kamata al'umma su tsaya tsayin daka domin ganin cewa sun yaƙi wannan wato miyagun ayyuka ɗin a cikin al'ummarsu. Duk mutumin da ya shaye shaye hankalinsa ya guje, komai ma yana iya aikatawa da dai sauransu. To don haka yana da kyau ita wato a gwamnati ta ja ta Katsina ta dubi wato yanayin tsare-tsarenta, ta gane cewar wato waɗannan abubuwa za a yi su ne a bisa kundin wato kundin tsagwaroron wato zallan wato a zallan adalci da kuma ganin cewar irin ababen da suke tafiya ɗin, kar a je kuma a horar da su, misali a canza musu tunani, a waye, a zuwa kagara biya musu wasu bukatunsu da aka yi musu alkawari na cewar killace su da dai makamantansu. Wannan sulhu alkhairi ne, kuma muna jinjina wa shi gwamnan jihar ta Katsina Umaru Dikko Radda dangane da wannan yunkuri nashi. Muna fata duk dai an yi ne don a samu zaman lafiya a jihar ta Katsina. Muna fata Allah ba su zaman lafiya da sauran jihohinmu gabaki ɗaya. Allah ya kare mu daga dukkanin wani hari ko kuma wani kutingila ko kuma tuggu da wasu suke haɗawa ko a nan gida Najeriya ko kuma a wajen Najeriya. Muna fata Allah ya mayar musu da aniyarsu ta koma kansu da kansu, domin kuwa dukkan wanda zai zauna a kitsa ta da hankalin al'umma, a kitsa kashe mutanen al'umma, a kitsa yin zalunci, to kawai kenan wannan ba abin da ya fi illa ka roƙi Allah ya kiyaye ka daga dukkanin sharrin wato masu sharri irin waɗannan wato mugayen mutane. Sannan abu na biyu, Za mu kalli batun nan na wato ƙasar waje na abin da ya shafi wato a inda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya mika tayin. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya nemi Isra'ila da Iran da su gaggauta dakatar da kai hare-hare kan fararen hula a ƙasashen juna. Ya bayyana buƙatar hakan ne a yayin taron G7, daidai lokacin da fadar White House ta sanar da cewa Donald Trump zai bar wannan zama. Macron ya yi fatan ƙasashen biyu za su karɓi tayin da Amurka ta mika musu na yin sulhu, wanda bayan wannan ne za a yi tattaunawar wato mai zurfin gaske. A wato abin da zai baka mamaki dangane da wannan fada na Isra'ila, wai tun farko waye ne takali wani? Waye ne ya je shi ya nemi fada? Ba ƙasar Isra'ila bace ta fara kai wannan farmaki, ta fara kai wa ita Isra'ila, ita ƙasar Iran hari? Ita ta fara kai mata hari. Sannan kuma yanzu kenan a nan kaga zalunci kenan. Eh, ai wanda aka kai wa hari shi aka zalunta, wanda ya kai hari kuma shine azzalimi. To da haka kenan ta cika azzalima, ita take kai ta kai fara hari, tunda waɗannan mutane sun gargaɗe su kafin su kai musu hari, sannan daga baya suka zo suka kai musu hari, sannan suka zo suka mai da martani. To don mutumin da ya kare kansa daga abin da ka zo kai masa, shikenan sai a ce me? Duk waɗannan kashe-kashen ƙare dangi da kashe-kashen gilla da ita Isra'ila take akan Falistinawa, duk duniya bata gani ba sai abin da martanin da ita Iran ta yi na wato kare kanta daga harin da aka yi da kuma mai da martani. Wannan shine abin da ya damu duniya. To in dai haka ne, akwai zalunci a cikin wannan lamari. In dai har ba za a iya dakatar da Isra'ila dangane da irin muggan laifukan da yake take a ƙasa da a Gaza ba, a ƙasar Palestine ba, to lalle in dai har aka ce wai za a yi magana ne dangane da wannan mutanen Iran ɗin nan, ka je ka bincika asalin su, ka je ka bincika irin tarihin da suke da shi a duniya. Ba wai tarihin yanzu ba ne da technology yayi yawa, ba magana batun kimiyya da fasaha ba ne, ana magana ne tun tele-tele mutane ne wanda suke da ƙarfin soja, ƙarfin tattalin arziki da dai makamantansu. Wannan siyasa ce ta duniya, kuma ko kai ɗan Najeriya ko ba ɗan Najeriya ba, wannan abun ya shafe ka. Ka daina ganin cewar abun yana faruwa a Isra'ila da kuma Palestine da ita ƙasar Iran, kana ganin cewar bai shafe ka ba. A duk inda kake a duniya, to wannan abun ya shafe ka. Don haka ya kamata shugabannin duniya su koma su kalli, su jawo ita ƙasar Isra'ila kunne, su yi mata gargaɗi da kakkausar murya, su mata gargaɗi mai jan kunne na cewar lalle abin da take zalunci ne, tun da yanzu ai tana ɗanɗana kuɗa ta ne, ta ji irin abin da mutanen Gaza take suke ji a lokacin da suke kai musu hare-hare. Sun kashe mata, sun kashe ƙananan yara, sun rusa wuraren ibada, sun menene, sun yi kan mai uwa da wabi, wanda ya shafa da wanda bai shafa ba duk ya shafe su. Amma a yanzu da aka ɗauki martani, aka je ana ta je ta takali wani ƙasa, in tana ganin cewar Falastinu kan wallasa ce, danga ce mai sauƙin ƙetarewa, to yanzu ta je ta kinkimo abin da ya fi ƙarfinta, domin kuwa ta lashe abin da take ganin cewar da suga ne, amma ta je ta samu cewar ɗaci ne, ɗacin ma baki wuluk da dai makamantansu. To wannan abin ba wai murna muke yi ba, duka ko ina asara a dukiya da rayuka ake ta, ba murna ake ba, amma dai kowanne a matsayinka na ɗan adam ya kamata ka tsani zalunci, ya kamata ka ƙi zalunci, ya kamata bai so ma bai kamata ma ka so zalunci ba. A matsayinka na ɗan adam ya kamata wannan ɗan adamtaka ɗin ya kamata ka so adalci ne, ka so zaman lafiya, ka so wadatuwa, ka so duk abin da wani ɗinsa. Amma zalunci, a matsayinka na ɗan adam, idan har kana jin daɗi yau don an zalunci wani ko an zalunci wani ƙasa ko an kashe su, to ka binci kasancewar ka ɗan adam ɗin kana da ma rauni sosai. Wataƙila kai ma inda zaka samu dama zaka iya afka na kusa da kai ƙwarai da gaske. In har zaka ji daɗi, zaka ji murna saboda yau an yi abu kaza, an yi kaza, baka ki ba a matsayinka na ɗan adam, to kai kana ganin cewar ka tsira ne, kai ma baka tsira ba. To don haka wannan abu ne wanda ya kamata, siyasar duniya ce ba wani abu ba. Yanzu dan wani lokaci dole ita ƙasar Amurka din, uwar kanzagi uwar gami, za ta shiga tsakani domin ta ganin ta me ta sasanta, ganin cewar kawarta Isra'ila tana ji a jikinta, domin kuwa cikin kwana 5 ɗin nan Isra'ila ta ɗanɗana kudarta, domin duka labarai sun bayyana cewar a cikin hare-haren da ake da ita Iran take kaiwa har ma ya shafi gidan shi wato a shugaban 'yan tawaye din, domin ɗan tawaye ne shi za a iya wannan nisa, tunda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana shi a matsayin wanda ake ruwa ake neman shi ruwa a jallo, ta hana shi ta wannan nisa. Mutumin da ya take kotun duniya, mutumin da ya take Majalisar Ɗinkin Duniya, mutum duka wannan kuma wai a ce wai yanzu har akwai wani abin da sauran da za ai wannan duk inda aka kama shi ya kamata ma bai kamata ma a ragar masa ba. Ƙasashen duniya ne za su yi kawance su je su kama shi saboda irin kisan gillan da ya, ko kuma waɗanda ake kashewa a Gaza ɗin su ba mutane ba ne, mutane ne kamar su.
To ashe ko lalle ya kamata a ce su ma an bi musu kadin su. To yanzu Allah ya bi musu kadin su, Allah ya bi musu jinanen su. Yanzu ku kuna can a Isra'ilan kuna ji a jikinku da dai makamantansu. Mu a cikin wannan jawaban namu ba ma goyon bayan kowane ɓangare, mu muna goyon bayan adalci ne da zaman lafiya da son zaman lafiya. Wannan kenan shine saƙon mu a taƙaice. Sannan kuma akwai har yanzu dai bakon namu bai samu zuwa ba, inda akwai labarin da yake nuna cewar Peter Obi ya yabi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na zuwa jihar Benue dangane da wato ziyarar da zai kai irin kashe-kashen da ake a jihar Benue. Ya ba shugaba Tinubu bisa shawarar kai ziyara Benue da yanayin kisan gillar da aka yi. Sai dai Obi ya buƙaci shugaban ƙasar da ya yi ƙara irin wannan ziyarar zuwa wato Mokwa, jihar Neja, inda sama da mutum 200 suka mutu sakamakon ambaliya. Ya ce irin wannan yanayi ba wai juyayi na nesa kaɗai za a yi mata ba, ya kamata a ziyarce su ne kai tsaye domin tausayawa al'ummar da abin ya shafa da dai makamantansu. Wato irin waɗannan mutane, Peter Obi ya yi magana mai kyau wanda kuma ya kamata a ce ka yabe shi kuma ka yaba masa akan waɗannan maganganu da ya yi. Duk da misali yana misali shawari ne yake bawa shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tun da ya dumfari ya je shi jihar wato Benue saboda irin kashe-kashen da yake ake ta faruwa a waɗannan makon. To ya kamata kuma ya je shi jihar ta wato jihar Neja, ya je ga irin barnar da ambaliyar ruwa ya yi musu, wanda hayo ha gobe ana kokon ana wato ana tsoron barkewar cutar kwalara, wato annobar cutar kwalara, saboda gawawwakin da suka mutu wanda ha yanzu ba san inda wasu gawawwakin suke ba. Sannan kuma mutanen garin sun ce suna jin warar wasu gawawwaki din. To ka kenan akwai yiwuwar samun wato barkewar cutar kwalara da wasu cututtuka da dai makamantansu. Amma idan shugaban kasa mai watakila ya je shi ya gani da idonsa, zai ba su ƙarfin gwiwan cewar lalle wannan shugaba ya damu da su, sannan kuma an damu da su, ba wai kawai ne jajanta musu ne na nesa ba da tura musu wasu tallafi da dai makamantansu. Wanda har yau ni ban ji wani gangami da wasu gwamnoni suka yi ba duk waɗannan muce-muce da aka yi a jihar Neja ba. In kawai ni dai na ga gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umar Zulum, ya je wannan wajen har ma ya ba da kyaututtuka, ya ba da kyauta ma waɗanda ambaliyar ya shafa. Sannan kuma sai wannan, me yasa ba za a ɗauki wato duk da ma dai ba mu sani ba ko don saboda abin ya faru shi mai girma gwamna shi kuma a lokacin yana hanyar ta zuwa ƙasar Saudiya da dai makamantansu. Amma dai lalle suna buƙatar taimako, wanda mun san cewar jihar din za ta iya musu abin da suke buƙata. Amma dai idan wasu jihohi din suka tallafa din ba wani laifi ba ne. Haka ita ma idan gwamnatin tarayya ta shiga, ina ganin ita ma za ta ƙara taimakawa. Masu kallon mu, shirin na shari'a wato shirin siyasar mu a yau kenan, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai kan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar yadda na shaida muku cewar shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa kuma masani akan tattalin arziki kuma dan siyasa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Na shaida muku cewar yau tattaunawa ta ma ta kasance ne akan wasu muhimman batutuwa kama daga abin da shafi tsaro, tattalin arziki da kuma siyasa. A Honorable tuni ya kasance da mu a cikin ɗakin shirye-shiryenmu, inda yanzu kam sai ku gyara zama domin ganin yadda tattaunawa za ta kasance. Honorable, barka da shigowa.
Barkanmu da Abdul Fatah.
To alhamdulillah, bari mana karin kumallo da cikin shirin akan abin da ya shafi wato harkar tsaro, musamman mun sha tattauna wannan batutuwa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma kusan abubuwa din suna ta kan faruwa ne daga wannan sai wannan. Zuwa yanzu kuma jihar Benue ita ce wadda jiha wadda ɗaya tilo Wadda a yanzu take tashi a ɓangaren taɓarɓarewar harkar tsaro, wanda ana ganin cewa an kashe kusan mutum 100 a cikin mako guda, wadda hakan ya tilasta wa shi shugaban ƙasa tura dukkanin hafsoshin ƙasar nan su je su tare a can jihar ta Benue. Sannan kuma haka nan bai kare ba, a ƙara tura shi shugaban 'yan sanda, wato Kayode Egbetokun. Kai karewa ma da shi kansa shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a gobe zai kai ziyarar gani da ido da kuma ƙarfafa wa su jami'an tsaron wannan wajen da kuma al'ummar jihar na cewar gwamnati tana tare da su. Me za ka iya cewa dangane da wannan turka-turka da yake faruwa na jihar Benue?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna miƙa jajenmu da bacin ranmu ga abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan da kuma jajenmu ga shi gwamna Benue da ƙasa baki ɗaya. Wannan abu ba abun farin ciki ba ne ba, ba abun jin daɗi ba ne ba, yadda ake kashe ɗan adam kamar ana kashe kiyashi. Ko kiyashi ne da Allah ya halitta ba domin ƙanƙantan shi bai ce ka kashe shi haka ba. So wannan rashin tsaron nan da ke ƙara taɓarɓarewa a Najeriya, mun sha magana a kansa, kuma mun sha magana a kan yadda za a yi tackling ɗin wayannan insecurities ɗin a cikin ƙanƙanin lokaci. So wani lokacin akwai burus da suke yi da irin shawarwarin da muke bayarwa. So saboda haka burus ɗin da suke yi shi yake nuna cewa kamar su ba su yi amanna da irin shawarwarin da muke bayarwa ba. Kuma shi a rayuwar duniya, ko mahaukaci ne ya zo ya baka shawara, ka saurari shawaransa ka ji, babu mamaki a cikin shawarwarin nan da yake faɗa akwai ɗaya biyu da za ka iya amfani da shi kuma ka cimma nasaran wani abun nan ɗin naka. So gwamnatin Najeriya, ko in ce, sorry, su hafsoshin sojan ne ko kuma gwamnatin tarayyar ne take da wannan sakacin? Tunda mu mun yi magana mun ce a cire harkan rikicin nan daga hannun sojoji, a barwa jami'an tsaro na farin kaya da 'yan sanda. A ƙyale musu wannan hurumin tunda rikici ne na cikin gida. A ƙyale musu su su shiga su fita su aiwatar da wannan abun. Amma har yanzu an kasa gano abun da muke nufi da wannan. Babu yadda za a yi shi soja an ƙyale shi ne a filin daga na tsakanin ƙasa da ƙasa. Shi ne aka ajiye soja, don haka aka yi shi. Sai kuma in akwai wani coincidence na irin civil war kamar wanda aka samu a lokacin Biafra, shi ne ake saka soja a gaba. Amma irin wannan rikici na insecurity na cikin ƙasa wanda ake neman a zaƙulo mutanen a gano ko su waye ne domin a hukunta su, bai dace a ce sojoji ne ke aiwatar da wannan abun ba. 'Yan sanda da jami'an tsaro na farin kaya, DSS kenan, da abin nan NIA, su ya kamata su zauna, su za su yi outlining din wayannan challenges din, su ga ya za su yi tackling din su with their information da suke da su a hannu. Tunda information din da suke da shi, intelligence report din da suke da shi ya fi na sojoji. Tunda tun lokacin Buhari in ka duba sun sha ba da intelligence report akan abu, faruwan abu zai faru, sojojin su ki ɗaukan mataki, sai abin ya zo ya faru tukunna. To tunda an gane haka akwai wannan ɓarakan wajen maybe ba sa inganta rahotannin da ake badawa daga su jami'an 'yan sanda na farin kayan, ba sa, su sojoji ba sa inganta wannan rahoton. To shine yasa kenan ya kamata in an duba, to yanzu sai a ba su dama, ko da shekara ɗaya ne ko 'yan watanni a ba su, su kuma a ga ya ne gudun ruwan su. Sojoji duk a ɗauke su a mai da su baraka a ajiye su. Bai kamata soja yana yawo cikin gari cikin gari har ya saba da environment ɗin cikin gari, har mutane su saba da shi, civilian su saba da shi ba. In ka ga rashin hankalin da ke faruwa, na je Kaduna satin da ranar Juma'a, na je na tadda wani abun Abun haushi, abun ban mamaki. Irin yaran nan ne masu satan waya a kawo, aka ce wani soja a cikin uniform ɗin shi, fully kitted, transfer aka mai ma ya zo akan da yana so ya tafi ko Jaji ne ko ina ne a wajen, saboda wayansa, wallahi tallahi haka yaran nan suka cika mai wuka suka kashe shi a wajen. To me ya kawo wannan? Sakamakon an ƙi ɗaukan matakan da suka kamata ne tun da wuri. Soja bai kamata a rinka ganin shi a bayyane a koda yaushe ba. Soja in ya fito, mutane gudu suke yi a da. Da zaran an ce maka ga soja, kai ko gida zo hutu, anguwan takan zama wani iri ne tsit, sai aka ji kamar an yi yaƙi a anguwan, saboda ana tunanin gidan wane akwai soja. To amma yanzu abin ya lalace, ga ka ga soja amma ana creating din crime, ana yin crime a wajen. So dole ne a mai da soja, a sake musu reorientation, a sake, kamar yadda Almustafa ke faɗa, a sake musu garan bawul, a koyar da su cewa su mentalitin su ba irin na civilian ba ne ba. Dole a cire musu wannan, saboda yanzu shakuwansu da civilian din ya sa kwakwalwansu da tunaninsu ya dawo tamkar na civilian din. So ina so a cire su daga cikin harkar rikicin nan gaba ɗaya, a bar wayannan.
Amma honorable, a daidai guda kuwa, a gefe guda an jiyo shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake cewa ya zama tilas domin wato a fara batun maganan gyara kundin tsarin mulkin Najeriya, wadda hakan zai ba da dama a kafa 'yan sandan jihohi. Har yanzu kana da ra'ayinka na baya, ga shi yanzu magana ta ƙara dawa sabuwa.
'Yan sandan jihohi, kullum ina magana, 'yan sandan jihohi ba alkhairi ba ne ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa, saboda mu dokokin Najeriya akwai su amma ba amfani da su. Suna amfani ne kawai akan wanda ake so a musguna ko a tozarta ko abokin hamayya. Akan haka ne kawai dokokin Najeriya ke aiki. To sakamakon wannan abun shi yasa ba za haramci ya haramta a yi wa jihohi a basu hurumin yin 'yan sanda. Idan in an yi haka, to tabbas ina tabbatar maka 'yan sandan nan da za a yi na jihohi, babu abin da za a rinka amfani da su sai dai bangan siyasa, kama da hukunta da kashe wanda bai ji ba bai gani ba, sakamakon baka aƙida dai da mutum. So tabbas wannan abun bai zai yiwu ba, kuma bai dace ba, kuma a daina ma tunanin wannan abun. In muna son mu yi wannan, dole sai mun dawo ƙasa ɗaya, kuma mu tabbatar da muna yin abu akan kishin ƙasan ne, ba wai akan kishin kanmu ba, ba wai akan faɗa domin kawai wannan ba ɗan jam'iyya na bane ba, ko kuma wannan ba ɗan yanki na bane ba. Don in har aka yi creating ɗinsu, zan baka example kamar su Ogun ne ko Osun ne da suka creating ɗin Amotekun. In ka duba Amotekun, gaba ɗayansu an yi creating ɗinsu ne akan kamar yadda za ake tunanin 'yan sandan jiha. Amma in ka duba yadda suke gudanar da al'amuransu, suna yi ne a bakin da suka shigo garin. Dukkan hukuncinsu da kuma dukkan a tsarinsu akan baƙi ne, Hausawa ko Fulani, Hausa Fulani da suke shigowa cikin jiharsu. An yi su ne akan haka, akan su musguna musu, su hukunta su, su wulaƙanta su, su ci zarafinsu. To duka wannan ma in aka dawo aka ba kowace jiha hakkin creating ɗin 'yan sandanta, to haka za a koma. So bai da amfani.
A makon da ya gabata aka yi bikin wato ranar demokuraɗiyya, wadda 12 ga watan Yuni ya kasance ranar demokuraɗiyya. Menene ra'ayinka dangane da demokuraɗiyyar Najeriya?
To, a demokuraɗiyyar Najeriya har yanzu bata zauna da kafanta ba, kuma bata ɗauki hanyar zama da kafanta ba.
Tofa.
Demokradiyya, kullum muna magana, demokradiyya an yi ta ne domin jama'a da al'umman ƙasa, domin su ji daɗin shige da fice na gwamnati. Amma a Najeriya an mai da ita demokradiyya ce na elite Ga elite, ga elite kawai. Kai in ba ka cikin wannan crew na elite, to baka isa ba. Wanda kuma ya saba kundin tsarin mulkinmu, ya saba duk wani abin da ya kamata a yi na demokradiyya a duniya. Abin da muke kenan. Kuma ni in ka duba, ni dan siyasa ne, amma siyasanmu na Najeriya yana da tsada da yawa.
To, me tsadan shi?
Ya fi ƙarfinmu mu a yanzu matakin da muke, ya fi ƙarfinmu.
Ko 'yan siyasan ko al'umman ƙasa?
Siyasar da yadda muke yin ta, saboda kuɗaɗen da ake kashewa daga kan sanatoci, House of Reps, gwamnoni, fadar shugaban ƙasa, ciyamomi, ministoci da sauran abin nan.
ciyamomi, Duk dai mukaman siyasa.
Dukkan makaman siyasa, tsadar yayi yawa, is too expensive for us. Mutanen da ya kamata mu kashe wa wa'annan kuɗin su ne muke wulakantawa. Security, health, education. Makullan nan guda uku su ne major key sector da ya kamata za ta yi driving ɗin ƙasan nan ta zama da ita ƙasa mafi inganci a duniya. Amma wannan abu uku shi muke wulakantawa. Nawa ake biyan likita? Nawa ake biyan nurse? Nawa ake biyan jami'an tsaro, ɗan sanda ko soja da ke filin daga? Nawa ake biya? Nawa ake biyan malamin makaranta da zai koyar da ya bada ilimin da ya kamata a yi amfani da shi wajen developing ɗin abubuwan more rayuwa ko kuma wani technology da za a canza tsarin wani abun nan? So in ka duba wa'annan key three sector, an wulaƙanta su, an tozarta su a Najeriya. An kwashi kuɗi an maida wani sector daban, ana ta zuba kuɗi a wajen. NNPC da ake biyan su kuɗaɗen da ya fi ko ina ake biyan su, bai kamata a ce NNPC ana biyan ta ita ma haka ba, saboda ita ma ƙungiya ce ta take aiki ƙarƙashin gwamnati, ba ita take generating ɗin kuɗin da take biyan kanta da kanta ba. FRS da ake biyan ta haka. Ya kamata a ce a yi garan bawul a duba wayannan mutane uku duk kafin ka dawo cikin NNPC ka yi aiki, kafin ka dawo FRS ka yi aiki, kafin ka dawo ka zama gwamna ko ka zama shugaban kasa ko ka zama duk abin da za ka zama, sai ka bi ƙarƙashin malami.
Kwarai da gaske.
Malamin nan shi zai koyar da kai, shi zai nuna maka, shi zai gaya maka yadda ake yi. Ba ilimin kanka ba ne ba. Shi zai saka maka ilimin, shi zai nuna maka yadda ake yin mulkin har ka zo ka zama. Kuma still ka kalle shi a wulakance, ka kalle shi marar daraja, ka kalle shi biyan mai hakkunansa ma ya gagare ka.
Subhana.
To ta yaya kake so kiwon lafiyan da tun da ka taso yadda ake maka kiwon lafiyan, maybe a gargajiyance aka koya aka baka kiwon lafiyan, maybe asibitin da ka je ba asibiti ne da Turai ba ko a wani waje ba ko babban asibiti ba, har ka taso ka zama abin da ka zama. Amma fi sabilillahi ka juya ba za ka iya dubawa ka ga wahalan da iyayenka suka yi lokacin nan da kai ba, ka gyara domin wa'yansu su zo su masu ji daɗi su more wannan abu. Ka duba irin rashin tsaron da ke faruwa, ka duba yadda za ke kashe 'yan sanda, sojoji ba tare da an biya su gratuitinsu ba, iyalansu a wahale, a koro su daga barrack, ba su da inda ma mafaka inda za a mai da su, ba su da kuɗin da ba a biya su gratuity ko kuma wani abin nan ɗinsu ba, allowance na pension da za su je su samu inda za su kama ba. Aka za a fitar da su domin waɗansu za su shiga gidajen su. Kansu jami'an tsaron ba sa wa kansu da kansu adalci, saboda yadda ka tozarta wannan, ka koro shi daga gida domin kana so ka saka shiga, kai ma wata rana haka ƙarshen ta a filin daga za a kashe ka, kai ma haka za a wa iyalinka.
Kwarai da gaske.
So me yasa ba za su yi tunani ba su haɗa kansu? To mu fa wannan abun da ake yi, mu ma za ta dawo kan iyalanmu.
Ko a jima ko a daɗe za ka mutu. In ma baka mutu ba a filin daga ba, za ka yi ritaya, kuma dole ka fita a koro ka daga wajen nan. So me yasa ba za su haɗa kansu ba su yi fighting ɗin wannan abun, injustice ɗin nan, a ce an kawo ƙarshensa da za a yi? So muna da problem da challenges da yawa. Shi yasa na ce maka demokradiyya mun yi farin cikinta, ba mu yi farin cikinta ba. Saboda wani ɓangaren ta mana daɗi, wani ɓangaren kuma ta kawo mana illoli da yawa.
Koma baya.
Koma baya. Don in ka duba major infrastructure da aka kafa a Najeriya tun daga bayan juyin mulkin da aka yi wasu Sardauna, kisan gilla da aka musu, in ka duba foundation ɗin da suka kafa, babu wani gwamnati da ta ɗora akan foundation ɗin da take suka taho in banda mulkin soja. Samar da abubuwan more rayuwa, asibitoci, menene menene, in ka lissafa, especially in ka duba lokacin Babangida, abubuwan da ya achieving a Najeriya, da zuwan Abacha, lokacin su Gowon sun yi ƙoƙari haka. Amma in ka duba compared to lokacin zuwa yanzu mulkin demokradiyya, to ba ci gaba aka samu ba, koma baya aka samu.
Gaskiya ne.
So me ya amfanin demokradiyyar namu in har waɗanda muka yi fighting da muke cewa dictators, saboda su sojoji ne, ba ma sa jin shawara sai abin da suka yi deciding, kuma sun yi deciding ɗin jin daɗin rayuwar al'umman Najeriya ta hanyoyi daban-daban, sun yi creating ɗin abubuwa daban-daban na more rayuwa wanda har yanzu muke amfana da su, wanda mulkin demokradiyyan tun daga 1999 zuwa yanzu ba su samar mana da wayansu abubuwan more rayuwan ba kamar wayanda wayancan suka samar mana. To menene amfanin wannan? Sai dai sata da almundahana na dukiyan ƙasa.
Na'am, ta honorable, menene ra'ayinka dangane da lambar yabo na ƙasa da aka ba wasu a makon da ya gabata?
Wannan duka shirme ne. A situation ɗin da ake a ƙasar nan, bai cancanta ba ma akwai wanda wai zai je wai har a bashi namban yabo ya karɓa. Ya tabbatar ya nuna cewa bai da kishin ƙasa, bai san ma abin da ƙasar take ciki ba, bai da kishin talakawansa, bai san ma abin da talakawan ke fama da shi ba. Kansa ya sani. Shi yasa na ce maka demokradiyya wani lokacin ka duba ta barranta da yadda ake yin ta a wani wajajen. A yadda muke cikin tsananin rayuwar nan, cikin kashe-kashe, kullum a kashe a nan, a kashe a nan, ai babu yanda ya kamata a ce a yanzu a Najeriya a matsayin a cikin shugabannin nan wai ya ce wai ga abu mukami ko kuma wani number yabo an kira shi za a bashi a karɓa. Bai kamata ba. Ya kamata ya nuna fishinsa ne, ya nuna damuwansa a yadda ƙasan take ciki, ba wai ya je yana waƙe haƙora yana jin daɗi ba.
A honorable, menene a matsayin ku na jam'iyyun adawa, ya kuke kallon taron da ita jam'iyyar APC ta gudanar a jihar Gombe, wanda ya tada wato ya hargitsa, ya tada wato hayaniya, wadda hakan ya biyo bayan asali ne lokacin da shi shugaban jam'iyyar ta ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ayyana shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takara tilo na zaɓen 2027 ba tare da mataimakinsa Kashin Shettima ba? Shin ya kuke kallon abu?
To, a wato abin da shi Abdullahi Ganduje ya yi cin fuska ne da cin mutuncin arewa maso gabas.
To, me yasa?
Ya zo ya wulaƙanta arewa maso gabas a yankinsu, ya nuna musu cewa su ba su da daraja, ba su san menene ba, wanda kullum ina fada da wannan abun. A matsayin kaɗan arewa, arewa ɗaya ce.
Kawai.
Arewa ɗaya muke da ita. In saƙo wannan ɗan bayarbiyan ya turo ka, ka faɗa, ka gaya mai tun farko kai ɗan arewa ne, kana kare muradun arewa ne, amma saboda sokancinsa da shi ma soko ne, je ka faɗi kawai.
Ya je ya faɗa.
Kana ganin dan aikensa aka yi?
Dan ato in ma dai ba aikensa yake ba, kullum muna faɗa nan, mun sha faɗan nan, shirin su 2027 su aje Kashim.
Kwarai da gaske, mun yi magana nan.
Su ɗauko wani su makala. Wasu suna cewa Dikko Raɗa, wasu suna cewa Kwankwaso, wasu suna faɗa ko ma waye za su ɗauko, su ɗauko su zo su kawo. Da dan bi izinin lahi ta'ala, in an yi duniya don manzo, 2027 sai dai su ji ana labarinta. Da yaddan bi izinin lahi ta'ala.
Amma honorable, kasancewar haka din ana ta fashin baki, menene makomar siyasar arewacin Najeriya, musamman ma game da shi Kashin Shatima, tunda an samu a wajen da suka yi ta ihu suna goyon, ba sa goyon bayan abin da shi Ganduje, su dai suna goyon bayan Kashin Shatima, wanda arewacin Najeriya, su arewa maso gabashin Najeriya, su suna ganin cewa a gwamnatin ma tuni an musu nisa, tunda kawai mutum biyu suke da su, wadda mai taimaka shugaban kasa kan harkokin tsaro, shi Malam Nuhu Ribadu, sai kuma shi wato Kashin Shatima, wadda ake nan ana ganin cewa akwai ma wasu zarge-zarge da ake ganin cewa ana takawa shi Shatiman birki, akwai abubuwan da ba a yi da shi wanda kuma haƙoƙi.
Ba zargi ba ne ba, ya tabbata. Ka gani daga taron nan abin da daman ake faɗan ya tabbata. Daman sun tun kafin a zo gwamnatin nan, duk wani aboki na ɗan APC da ke goya tafiyar Muslim Muslim ticket, ko kuma ɗan Maiduguri da ke cewa Kashim ɗansu ne, na gaya musu, na ce musu in Kashim ya zo zai dawo tamkar sanda ne ko signboard, sai inda aka ɗauke shi aka ajiye shi, ba zai iya taɓuka komai ba sai abin da aka ce yi. Saboda ni na san shirin Yarbawan nan. Waziri da ya yi shekara 8 da Obasanjo ana dirka-tirka, ana ta tirka-tirka. A shekara 8 ɗin nan, kusan shekara 6 ko 7 duk cikin fada aka yi su.
Ƙwarai da gaske.
Mu mun sani, mun san dalili, mun san menene ke tafiya. Mu mun san dalilin da yasa shi Waziri ya tsaya tsayin daka ya faɗan nan da gaske, don ba don haka ba da cin kashin da za a yi mana da abin ya fi haka arewacin Najeriya.
To amma na
To amma su suna ganin cewa wai Kashi ma suna faɗan Kashim ya fi Waziri taurin kai, ai ya fi shi, ya fi shi menene. Na ce ku jira ku gani, yanzu yana ta kwana, babu wanda zai iya yin abin da Waziri ya yi as a vice president, ya yi defending ɗin arewacin Najeriya, ya yi defending ɗin integrating Najeriya, wallahi sai Waziri. Ba don Waziri ya tsaya ba, ya yi fada da asuwa da abin nan, Obasanjo a lokacin nan ba, da har gobe ba zan ɓoye maka ba, da har yanzu Obasanjo ne akan mulki.
Obasanjo.
Abinda Paul Biya ya yi A Cameroon, shirin da Obasanjo ya so ya yi kenan, ya je third time.
a Cameroon.
In ya je third time ɗinsa, ya canza dokokin tsarin mulki, ya tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasan dindindin. Mutane da ba su sani ba da suke zagin Waziri, suke cewa Waziri kaza, Waziri kaza, Waziri kaza, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, mutane ne wanda ba su sani ba, ba su san abin da aka yi gwamnatin ba. Yadda Waziri ya tsaya ya yi fada, ya yi defending ɗin arewacin Najeriya, ya yi defending ɗin demokradiyya a Najeriya, wallahi tallahi ban ga wanda zai iya yi a zamanin nan yanzu ba daga arewacin Najeriya, babu shi. In ka duba kuma, ana cewa bai gina mutane ba, ka duba duk key players ɗin lokacin nan, sector nan farko, especially economic sector, kaf ɗinsu Waziri ya yi su. Hatta da su 'yan Rufa'i, su Rubaɗin, su waye waye, duka shi ya yi su. Amma daga baya wayan suka butulce mai, wayan suka gudu mai, wayan suka yi abin nan saboda siyasa. To ina tabbatar muku, mutanen arewa, in ba mu tashi tsaye ba, in dai irin su Ganduje ne da waɗansu ire-irensu da suke cikin gwamnatin nan, To billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba inda za su kai arewacin Najeriya sai a halaka. Babu inda za su kai su, saboda su sun nuna ƙarara son zuciyansu ne da son ransu kawai, da son abin da suke so wa kansu da kansu ne kawai, ba abin da talaka ke so ba.
Amma ko ya dace su ɗaura alhaki da kuma zargin shi gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum da abin da ya faru a jihar Gombe a lokacin taron su?
Ta biya za su yi ɗauki abin nan? To ai ba a Maiduguri aka yi ba, ai ba a Maiduguri suka yi ba. Ai ko ni ne da bana cikin jam'iyyar, a furcin da suka yi na yi Allah wadarai da irin furucin, ballantana wanda suke cikin jam'iyya, wanda suke ganin cewa yara ne ga shi vice president din.
Ko wanda ya zaɓi Tinubu watakila ya zaɓe shi da shi Shettima.
Kashi kai arewacin na arewa maso gabas kaf ɗinsu sun zaɓi Asiwaju ne saboda Kashim. Duk wanda ya dangwala wa Asiwaju ƙuri'arsa, ya dangwala mai shi a saboda Kashim ne. Ba wai saboda Asiwaju ba. Wa ya san da Asiwaju a arewa maso gabas?
Na'am. A Honorable, baga batun wannan, mu kalli goron gayyata da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya mika wa Nyesom Wike, yake ce masa duk lokacin da ya tashi feji shigowa jam'iyyar APC, kofan su a buɗe take. Ba jima ba kuma ga da su Samuel Ortom da wasu gwamnoni, tsoffin gwamnoni, sun je sun gana da shi shugaban kasa tare da Nyesom Wike. Me hakan yake nufi?
A to ai dama mun sha faɗa, yan PDP mun sha faɗa cewa Wike ɗan APC ne, ya koma APC, agent ne na APC a PDP, wanda sun riga sun yi creating din wannan vacuums din yadda za a yi destroying din wannan partin. Dokoki ga yadda dokokin jam'iyyar ta tanadar. Duk wanda aka kama shi da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, doka kaza an ce a hukunta shi, a kore shi, ko a yi suspending din shi, ko kuma a bashi query ya ansa. In ya kasa ansawa, a hukunta shi. Amma akwai ran da aka bawa Wike query? Da board of trustees din da su 'yan tawagan da shi Damagun acting chairman ɗin, dukkansu karnukan Wiken ne. Sun koma suna bin abin da Wiken ya faɗa. Duk abin da ya ce musu shi suke bi, saboda yana ba su kuɗi. Sun kashe gidansu, sun je sun gina wani gidan da ba zai kai su ko ina ba. So tabbas wannan abin da ya faru, daman G5 governors ɗin nan abu ne daman wayannan kan matattu ne wanda an riga an fitar da su daga system ai. Ba su a cikin system, mai za su yi? Ba abin da za su iya aikatawa.
Ƙwarai da gaske.
Dole ne su samu soft land inda za su je su makale. So dole ne daman a cikin biyun ɗaya ne. Wannan haɗakan da Waziri ya ɗauko ita ce kawai mafita. Saboda PDP an riga an mata vacuum, an fasa ta. Maƙiya an yi amfani da irin lokacin da aka su Ƙaruna da su Hamana suka shiga suka yi ta abin nan, to da irin su ne ake amfani da su yanzu a cikin PDP. Su ne aka turo, su ne ake amfani da su, suna ci wa jam'iyyar diga-digi. Suna cewa su 'yan jam'iyyar ne, amma suna ci mata diga-digi, suna ansan kuɗinsu suna sai da ita. So insha Allahu za mu dawo, za mu yi reviving din wata fatin da za ta zo ta yi kara, kuma da yadda bi izinin layi ta'ala 2027 sai mun karɓe shi daga hannunsu.
Na'am, ta wannan
Kuma wa'annan da suka yi mana wannan abu sai mun hukunta su a hannunmu. Insha Allah.
Ta wannan haka yake, mu dan je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo kuma mu daura da ƙasashen ƙetare. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da tattauna ta ke kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Mamman Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne, inda muke tattauna batutuwa da dama. Yanzu kuwa ɗin nan lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu dai, kun ji tattaunawa take kasance tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Mamman Mako. Honorable, barka da dawowa.
Barka mu, Abdul Fatah.
Bari mu leka siyasar duniya, mu je mu kalli abubuwan da ke faruwa tsakanin ƙasar wato Isra'ila da kuma Iran, wadda a ranar Juma'a ne dai, tun kafin ranar Juma'a din, Iran ta gargaɗi ita Isra'ila da kada kuskura ta kai mata hari, baya a wani ba kuwa ta kai mata hari na harin bazata, wadda kuma tuni yau aka share kusan kwana 5 ita Iran din tana ta mai da martani masu zazzafa, wanda ya kai ga asaran dukiyoyi da abubuwa da yawa a ƙasar ta Isra'ila, wadda abin ya ba wa duniya mamaki. Shin me za ka iya cewa dangane da wannan abubuwa da yake faruwa da kuma yadda siyasar duniya ta da kaɗa?
To, wato abin da ke dama ba sabon abu ba ne ba, kuma Kowa wanda ya san cewa yadda Isra'ila ta yi wa ƙasar abin nan
Iran.
Gaza, ta yankin Gaza.
Palestine.
Yawa, Palestine, yankin Gaza, yadda ta musu ruwan bama-bamai, take musu kisan gilla, wanda duniya ta gani irin rashin mutuncin da wannan ƙasa ta Isra'ila ke yi, amma an gagara dakatar da Isra'ila daga irin wa'annan mugayen hare-haren. To dole ne ƙasa, in dai ƙasa ce mai kishi wanda ta san ya kamata, dole ne ya ta mai da martani a irin wannan abubuwan. Kuma daɗin abun, Iran tana ta gargaɗan Isra'ila akan irin wa'annan abubuwan, ta ƙi ji, wanda har ita kanta Isra'ila ita ta fara kaiwa hari wa Iran.
Isra'ila.
So kaga ai ita ta tsokano. Ita ta tsokano faɗan. To saboda haka tana so ta gwada ne ta gani. Kuma da muna wa abin nan Trump kyakkyawan zato da dawowarsa, akan mutum ne wanda bai son fada, yana son Zaman lafiya ne da ci gaba.
zaman lafiya.
So yanzu ya koma ya yi haɗa kai da Isra'ilan, suna so su koma harkan yaƙe-yaƙen. To tabbas daman cibiyan Amerika ita ce Isra'ila. Ita ce cibiyan Amerika. In aka wargaza Isra'ila, to an wargaza Amerika. To in har ba su yi hankali ba, yaƙin duniya ne na uku zai faru. Don saboda yaƙin Isra'ila da Iran, Amerika za ta shiga ciki.
Za ta
Za ta taya Isra'ila. Da zaran ta shiga taya Isra'ila, to su Russia na nan da su China da su South Korea da su North Korea, su ma za su shiga yaƙin.
Za su shiga ma Iran.
Za su shiga wa Iran. So kaga yaƙin duniya ya tashi. Ko muna so ko ba maso, ya hakan ya kawo. Saboda daman su waye ne yaƙin duniya za a yi da su? Daman Isra'ila ne da Amerika. Da inda aka taba su, to a nan ne faɗan ya tashi. So gashi an sun fara. Ko Rasha kwanaki da aka kai mata wannan samamen, aka barnatar mata da wayansu dukiyoyin kayan yaƙi, ai ba wai abin nan ba ne ba, ba wai mai sunan ƙasar nan da yake da shi Russia yake faɗa da shi ba ne ba.
Ukraine.
Ukraine, ba Ukraine ba ne ba. Ga wanda ya sani ya san yadda abin salon yake, ƙungiyar NATO ne ta yi samame ta kai wannan harin. NATO kuma dama Amerika ce. So ƙungiyar NATO ne ta je ta kai wannan samamen, ta yi wannan. So shi ya sa shi kuma da ya fasata yanzu, in kaga ai Ukraine din ya kusa gama da Ukraine din gaba ɗaya.
Kwarai da gaske.
Kullum lugudan wuta yake musu, amma yanzu an daina nunawa saboda irin lugudan wutan da yake yi. So saboda haka in ba a ji ba, ba za a ki gani ba. Turawan nan sun mai da mutane mahaukata, sun mai da in kai ba Bayahude ba ne ba, so kai ba kome ba ne ba. So su a burinsu kawai su zama dominant na duniya, a yaushe su suke controlling din duniya. Kuma kowane stage kake a rayuwa, akwai kana da peak ɗinka, akwai declining stage ɗinka da kake zuwa. Kamar girma ne, kakan yi girma haka kai. Da Russia ne ai ke riƙe da kambun duniyan ko?
Kwarai da gaske.
Kafin Russian ina ne? Su Hitler ne a Germany.
Su Hitler.
Yanzu ina labarin Germany?
Ba ma maganansu.
Ba maganan Germany. Kafin Russia ta zo ta ɗauka, ta za ta kusa mamaye duka, aka zo aka rusa ta. Amerika yanzu ita take topping ko?
Kwarai.
To Amerikan ma rushewanta ya zo, dole ne rushewanta ya zo, dole a rusa ta.
Tunda an taɓa 'yar lelenta.
Dole ne.
To.
To amma ta ina abun zai shafi sauran ƙasashen duniya, musamman ma tattalin arziki, kasancewar duka wayannan ƙasashe sun yi shura wajen samar da man fetur, kere-kere da dai makamantansu?
To, a waɗansu ƙasashen za su amfana a yaƙin nan da ake yi, domin za a yi kaman in kuna da dangantaka na saide-saiden, especially mai, za ku yi wannan. Kamar lokacin yaƙin Saddam Hussein da Amerika, ai Najeriya ita tafi kusan amfana, saboda ana yaƙin amma mu muke kai mai wa Amerika. Ana yaƙin, so mu muke fitar da man. So amma ba alkhairi ba ne ba. Saboda menene? Illan da yaƙi da yake faruwa yana yin biyo sila, ya yi ta bi, ya yi ta bi a hankali har tsawon shekaru da dama. Duk irin wannan kisan gillan da Amerika ke yi wa ƙasashen Larabawa shi ke kawo wannan fitintunun da muke fama da shi yau a ƙasashen Afirka.
Na'am. To kana ganin Afirka ita ma, kana ganin hakan zai iya shafanta?
Dole ne ya shafe ta, dole ne, saboda yawan yaƙe-yaƙe a ƙasashen ƙetare yakan ƙara exposing ɗin ƙasashen Afirka cikin mawuyacin hali na amfani da makamai, na samun makamai a hanyar fasakori. So ana samun makamai sukan shigo ta hanyar fasakori da yawa domin a shigo da su a yi ta'addanci a jiha, a ƙasashe. So duk abin da ya kawo mana irin wannan abin kenan.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
To ta ina kake ganin za a bi? Kana ganin akwai ranar yin sulhu a tsakanin ita Iran ɗin da Isra'ila, kamar yadda ita shi ƙasar, wato a Edwin Erdogan daga ƙasar Turkiya ya mika ta yi, inda shi ma Emmanuel Macron ya yi maganar cewa Trump yana ƙoƙarin ya ga an samu sasanto a tsagai da wuta?
To, sasancin da za a samu sai in har Isra'ila ta tabbatar da cewa za ta tsaya ta koma ta barwa yankin Falasɗinawa yankinsu, don Iran ba za ta taɓa yadda ba. Tunda har ta fara taɓo ta, to za ta ci gaba da mata. Dole ne sai ita an yadda an koma kundin tarihi, an binciko tarihin tsakanin zuwan Isra'ila da yadda suka zo da Falasɗina, wasu ƙasar suwaye ne, ya za a yi a zauna. Tarihi ya nuna mana cewa Falasɗin su ne ke da yankin. Isra'ilawa zuwa suka yi aka ba su mafaka, ku zauna nan kaɗan. Daga nan suka ci gaba da bunƙasa, suna hauhawa, Turawa na ba su support, Amerika na tallafa musu, suna ba su support, suna mamaye waje har suka zama haka.
Na'am. To lalle.
Da Allah ya tashi ikonsa kuma, arzikin da suke takama za su samu, sai duka Allah ya tattara shi ya mai da shi yankin Falastinawa. Yanzu ai discovery aka yi cewa yankin Gaza ɗin nan yana da tarin ma'adanai na iskar gas da man fetur na kimamin triliyoyi na dala. Dalilin da yasa ake wannan faɗan kenan. Dalilin da yasa suka azzabawa yankin Gaza wuta, suka yi ta kakkashe su, suna rusa Gaza domin suna so su mamaye. Ba sun musu ta yi ba cewa to za su mai da su wani yankin ba.
Kwarai da gaske, kamar da shi Trump din ma ya yi magana.
Ya yi magana, saboda an mai ta yi a ciki, an gaya mai ga abin da zai yi. Ya manta da wanda ya zo ya anshi kujeran a hannunsa, ya yake? Da ba lafiyan shi kalau ya anshi kujeran ba. Yanzu ina yake?
Ba lafiya.
Ba lafiya.
Kwarai da gaske.
Har bai san ma abin da yake faɗa ba.
Na'am.
To.
To masha Allah, wannan haka yake. A gurguje bari mu kalli hajjin bana. Na san ka bibiyi hajjin bana, kama daga jigilan aikin hajji da kuma yadda aka ɗebi alhazai da yadda aka gudanar da aikin hajji. Na san akwai yan uwa da abokan arziki da kake ta bibiyan al'amuran. Ya kalli shirin aikin hajjin bana?
To alhamdulillah, shirin aikin hajjin bana ya bambanta da sauran aikin hajji na baya da muke gani. An samu Daidaiton al'amura ta wani ɓangaren, duk da dai ba ko ina ba. Don na ga ƙorafe-ƙorafe daga jihar Kwara, wanda mutanenmu Fulaninmu aka yi ta damfaransu, ana ba su dala 5-5 akan dala 500.
Subhana.
So ana ta damfaran su haka, sai a tattara musu dala ɗaya ɗaya guda biyar, sai a ce musu dala 500 ne, su ɓoye, su sa a aljihunsu su ɓoye. To haka aka rinka wahalar da su har suka gama aikin hajjin su dai, alhamdulillahi. So an samu garan bawul sosai. Shi shugaban alhazai na bana ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa, kuma Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa ya ci gaba da sa ido a haka a wajen wajajen da sauransu har a kawo daidaituwa daga kowace jiha.
Na'am. Wani kira kake wa 'yan Najeriya, musamman yadda abubuwa suke yau a ce maka can, gobe a ce maka wannan, da kuma 'yan siyasa ɗin, kai karan kai ka ce ma yanzu an kaɗa gangan siyasa ne, domin kuwa yanzu duka hankalin 'yan siyasa ya karkata akan harkan siyasa, ba harkan har ma ma'aikatan gwamnati kusan yawanci yanzu ayyuka ba sa gudana yadda ya kamata.
Ito siyasa daman lokacinta ne yanzu. Lokacin ya zo tunda an kai rabin shekara na biyu, yanzu ana shekara na biyu. So saboda haka daman daga shekara 2 rikicin siyasa ke farawa. Na uku cikin dambarwan ya za a yi ne a kafa a samu a yi firamare, a yi wannan, a yi wannan, shine a na uku. Na huɗu kuma lokacin zaɓe ne. So saboda haka kirana ga gwamnati da 'yan takarkaru irinmu da masu jefa ƙuri'an, kada mu yi ƙasa a gwiwa, especially masu jefa ƙuri'a. Kada mu yi ƙasa a gwiwa, kada mu bi goyi bayan zalunci da cin mutunci. Mu tsaya mu yi siyasa tsabtacecciya, mu yi siyasar da ta dace, wanda ya dace ya cancanta a yi shi, wanda bai dace ba komin kuɗinsa komin connection ɗinsa kada a yi sa. Shine ba magana. Wanda ya san darajan ka, ya san darajan tsayawanka a rana domin ka kare muradinka, ka kare mai muradunsa, ka dangwala mai ya je wannan wajen. In har ka ga ba zai ba mutum ne wanda zai iya baka wannan ba, in ya je ma ba abin da zai iya tsinana maka, to ka ajiye shi. Ka nemi ko da ba ɗan jam'iyyanka ba ne ba, ka dangwala mai, in dai ka san mutum ne mai ƙwazo kuma zai iya kare muradunka.
Kwarai da gaske. To wannan haka yake. Masu kallon mu duka-duka a nan zamu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, muna ƙara tunatar da ku 'yan siyasa, 'yan kasuwa da sauran mahukunta da cewar kuna iya garzayowa domin ku zo ku ɗauki nauyin wasu shirye-shirye ko kuma ba da wasu tallace-tallace domin samarwa ita wato kamfanin kuɗaɗen shiga ta hanyar za ta iya gudanar da wasu ayyuka ɗin ba tare da an katse muku jin daɗi da wasu abubuwa da kuke zuwa muku kai tsaye ba. Sannan kuma ha ila yau dukkanin shirye-shirye da kuma tattaunawa na abin da shafi kundin tarihi da wasu abubuwa na muhimman ayyuka, ana iya wato tuntuɓar mu da lambobin wayar da suke tafiya kan akwatunan talabijin ɗinku a koda yaushe domin ganin cewar an samar muku da wato biyan buƙata a koda yaushe. Sunana Abdulfatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma wato bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da wato lura da shirin shugaban sashen Hausa Alhaji Umar Mamir Gombe. Nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum salam.